Ba za mu gan shi ba. A cikin mu dukan mu mun kasa zuwa wurin shi.
Kullum su ce yau ne, gobe ne, magana ya ƙi ƙarewa. Ba mu san menene laifin da ya musu ba.
Magana.
Kukan wasu 'yan uwa kenan lokacin da aka kama musu mijinsu, wanda suka ce ba san halin da yake ciki ba. A yanzu yana da 'ya'ya 35 da jikoki da dama da kuma mata huɗu, wanda a yanzu sun zama abin ban tausayi. Haka ma ya sa muka zanta da wa'annan matayensa, ga mata bakinsu.
Sunana Aisha Alhaji Shehu Aliyu Fatangi. Mun shiga damuwa da tashin hankali. Kowace mata aka gwada ta, a ce ba BP ya sauka ko kuma a ce ya hau. 'Ya'yanmu gaba ɗaya wasu suna asibiti, a yanzu haka muna da wasu a asibiti. Kullum muna cikin damuwa da fargaba, sai a sa mana rana, zai zo, zai zo, sai mun tsaya mun yi, ba za mu gan shi ba. A cikin mu dukan mu mun kasa zuwa wurin shi, saboda za a ce in an je, idan aka fito da shi, in ya kalle ka sau ɗaya ba zai ƙara kallon ka ba, za a ce ya koma. Akwai 'yan shi da ta je mata ta rungume shi, aka shiga tsakaninsu. Yanzu a cikin mu mun kasa zuwa mu je mu gan shi. Muna roƙo don Allah a taimaka mana, a taimaka mana. Ba shi ba mu kaɗai yake kula da mu ba, akwai ƙannen shi, akwai yayin shi a cikin gidan. Shine jagora gaba ɗaya a gidan, komai ya tsaya.
Uwar gidan shi ne. Gaskiya muna cikin wani hali tun ranar da aka ce ba shi. Hankalinmu bai kwanta ba, 'ya'yanmu kowa duka na gida da na gidan aure, kowa yana baya cikin kwanciyar hankali. Kowa yana kuka, yana cewa fito mana da babanmu, amma an ƙi duban mu, an ƙi tausayin mu. Ya taimaka mana, Allah ya fito mana da shi. Duk wanda suke da sa hannu a ciki, Allah kuma ya yi maganin su. Mun kai kukan
Yana hannun su waye yanzu haka?
Yanzu inda an yi bincike, yana hannun EFCC.
A hannun su yanzu haka?
An gansu kullum ba magana guda ɗaya, kullum su ce yau ne, gobe ne, magana ya ƙi ƙarewa. Ba mu san menene laifin da ya musu ba, ba mu san komi ba, shi ma bai san komi ba. An zo an kama shi.
Sunana Abubakar Abdullahi Ashat, ni lauya ne mai zaman kaina a nan cikin birnin garin Kaduna. Ƙarin bayani da zan yi shine yau dai satin shi 2 kenan a tsare. To amma abin farin ciki shine a dan wannan dan ƙaramin lokaci su hukuma na EFCC sun yi ƙoƙari gaskiya, sun shigar da abin da ake ce ma charge. Charge shine a shigar da takarda wacce take tuhumar ka da laifin da ake tunanin ka aikata, kuma ya karɓa ya sa hannu, gashi nan a hannuna yanzu. Kamar yadda kotuna suke da matakai-matakai, haka su ma jami'ai na tsaro suke da matakai-matakai. Hukumar DSS ita ta kama shi, amma da suka kama shi sai laifin da suke tunanin ya aikata, watan suka same shi da kuɗi maimakon abin da suke zato na cewa yana ɗauke da takardu na ƙuri'a a boot ɗin shi. Maimakon haka sai suka samu kuɗi a cikin boot ɗin shi, wanda kuɗi ne na biyan ma'aikatan zaɓe. An kama shi ne ana ranar zaɓen ma, misali da daddare, ana gobe za a yi zaɓe, wuraren ƙarfe 1. To kasancewar abin da suka gani a wurin shi ba takardu ba ne na zaɓe, kaga ya fita daga cikin hurumin su. Saboda haka shi sa suka mika shi da kuma suka mika shi ga hukumar EFCC, saboda ba hurumin su ba ne. EFCC su za su yi bincike tunda maganan kuɗi ne.
To ta yaya wannan caji da kuka samu zai gamsar da magoya bayan shi da kuma yan uwa abokan arziki waɗanda suke sa ran komawa shi gidan iyalin shi?
Gaskiya wannan caji ya biya mana buƙata, kuma ina so su kwantar da hankalinsu 100%, su kwantar da hankalinsu. Hukuma ta yi aikinta. Wasu zaka ga an zo ana wannan bincike a yi wata 3, a yi wata 6 ana bincike ba a gama ba, amma kasancewar Allah ya taimake shi, shi a cikin sati 2 caji ya fito. So kaga magoya bayan shi, ina jan hankalinsu da cewa duk abin da ya kamata a yi da su magoya bayan da aminan shi da lauyoyi, hatta su hukumar EFCC din, kowa yana tsaye tsayi na daka, yana aikin shi da ya kamata ya yi. Kuma muna farin ciki da su hukumar EFCC suka yi aikin su da a cikin ɗan ƙaramin lokaci suka fito da caji.
Za mu ci gaba da bin wannan rahoton.
Abubakar Halidu Mafa.